Wata sabuwa yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sanda da mutanen gari a jihar Kano. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da wani matashi yake wasan mashin a cikin anguwa, inda mutanen anguwan nan sun mishi gargaɗi, sun mishi gargaɗi akan lalle ya daina wannan wasa da mashin, amma kuma wannan matashi ya ƙi. To ganin haka mutanen anguwa suka tashi ɗungurungum suka tafi ofishin 'yan sanda, inda suka shigar da ƙara domin a hukunta wannan matashi akan laifin da yake aikatawa. To baccin an je an kai ƙaransa, daga nan DPO ya ba da izinin cewar lalle a zo a kama wannan matashi domin a hukunta sa. To baccin 'yan sanda sun kama shi, inda suka kai shi ofis ɗinsu. Daga nan DPO ce a kai shi inda ake aje masu laifi. Baccin an kai shi wannan guri an aje, inda DPO ce a ɗauko mishi gora, sannan su ma sauran 'yan sanda suka ɗauko mishi gora, inda suka fara dukan wannan matashi. Dukansa ake, yana ihu yana neman taimako, amma 'yan sandan nan ba su daina dukansa ba tun yana motsi, har sai da suka ga ya daina motsi. Wai haka sai suka ce kuma lamɓoye, inda suka ci gaba da dukansa, jini na fita a jikinsa. To daga baya tun da suka tabbatar da yanzu wannan matashi ya riga ya laushi, ba ya motsi, sai suka ce to a kai shi asibiti domin a tabbatar da shin lamɓoye ko ya mutu ne. To daga nan sai aka ɗauke shi ranga-ranga, sai aka miƙa shi asibiti. To bayan fa an riga an kai shi wannan asibiti, daga nan likitoci suka yi gwaje-gwaje, suka tabbatar musu da cewa wannan bawan Allah, Allah ya mishi rasuwa. To daga nan DPO sai ba da dama a ɗauki gawar nan a cikin mota a je a damƙa shi wajen iyayensa. To daga nan sai aka ɗauki wannan gawa ranga-ranga, inda aka tafi gidan su wannan matashi aka kai wannan gawa. To baccin an je an kai musu wannan gawa, iyayen wannan yaro sai suka ce gaskiya su ba za su yadda ba, babu yadda za a zo a kama ɗan ɗansu lafiyan shi ƙalau, shi bai bin kowa bashi, kuma ba a bin shi bashi, bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, kuma a kama shi a kashe shi ba tare da an kai shi kotu ba ta yanke mishi hukuncin da ya dace da shi idan ana zargin yayi laifi. To gaskiya su ba su yadda ba, domin dai kowa ya san cewar a doka ɗan sanda ba shi da ikon da zai kama wani ya yanke mishi hukunci. A doka yana da ikon da ya kama ka idan yana zargin ka da aikata wani laifi, ya kai ka ya miƙa ka a kotu, ita kuma kotu ta tsaya ta bincike ta tabbatar da laifin da ka aikata. Idan na hukuncin kisa ne ta yanke maka, idan ɗaurin shekara ne ta yanke maka na shekaran nan, in ɗaurin rai da rai ne ta yanke maka, idan wanda za a cika tara ne kotun nan ta yanke maka. Lalle ita take da wannan iko, ba 'yan sanda ba. To amma 'yan sanda saboda tsabar son zuciya suka yi gaban kansu, suka ɗauki wannan matashi suka dinga dukan shi har suka kashe shi. To ganin haka wannan matashi dama mutum ne na matasa a wannan anguwa, inda 'yan uwansa matasa da abokan arziki suka taso suka ce su ma ba za su yadda ba, suka yi zanga-zanga a wannan guri, suka ɗauki makamai sama da mutum 5,000, inda suka tunkari wannan ofishin 'yan sanda, aka fara ɗauki ba daɗi. A ƙarshe suka shiga har cikin ofishin 'yan sandan nan, tun 'yan sandan nan suna iya harbi, suna harba tear gas, amma ina bai ba su ci ƙarfin wannan matasa ba. Inda matasa suka ci ƙarfin su, suka je suka kama DPO, suka dinga dukan DPO nan tun yana ɗaya ya faɗi ƙasa, shi ma yana neman a bashi ɗauki. To amma ina, kafin 'yan sanda su kira wayan wasu 'yan sanda su kawo musu ɗauki da sojoji, a wannan lokaci lalle DPO nan ya riga ya yi laushi, shi ma kanshi a kwance yake cikin jini, inda sojoji suna zuwa da sauran 'yan sanda aka ɗauki wannan DPO da sauran mutanen da 'yan sanda suka harba da bindiga, aka je a kai su asibiti domin a ci gaba da kula da lafiyarsu. To amma ina, kafin a ce maka kwabo, wannan DPO ya riga ya rasu. To bayan mutuwar haka, bayan mutuwar shi, daga nan kuma aka ƙara turo wasu 'yan sanda, inda suka zo suka fara kame. A yanzu haka dai an kama mutum 17 wanda ake zargi daga cikin waɗanda suka tada wannan rikici. Kuma duk da wannan rikicin da ya faru, bacci an ƙona ofishin 'yan sanda, su kansu waɗanda fa suka kai ƙara daga cikin su an ƙona gidajen mutum biyu a yanzu haka. Dan haka yanzu fa Rano ana cikin tashin hankali kuma ana cikin fitina. Yanzu abin da kowa ke gudu shine abin da zai iya biyowa baya. Amma duk da dai shi 'yan sanda ASP Abdullahi Kiyawa ya ce lallai mutanen gari su kwantar da hankalinsu, in Allah ya so da ba wata fitina da za ta ƙara tashi, kuma za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan duk waɗanda aka samu da hannu a cikin wannan fitinan. To ko da wani lokaci mu dai muna kira ga al'umma shine kamar yadda hukuma take kira ko da wani lokaci a daina ɗaukar doka da hannu, su kuma kansu 'yan sanda su ma su daina ɗaukar doka da hannu, domin duk wannan matsalar ta faru lallai 'yan sandan nan su ne suka jawo, domin da suka kama wannan matashi ba kashe shi ne ya kamata su yi ba, kamar yadda doka ta tanada su miƙa shi kotu. Yau da sun kai shi Kotu aka yanke mishi wannan hukunci ta hanyar kisa ɗin, kaga babu wanda zai zo tada wani fitina ko hargitsi. To amma wannan hukuncin da suka yanke ɗanyen rana aka ba bincike ba komai, suka kashe shi ba tare da ya kashe kowa ba. To kaga dole hankalin jama'a ya tashi, su ma su zo su ɗauki doka da hannu, domin su 'yan sanda su suka koya mutane ɗaukar doka da hannu. Yau da kotu suka yi wannan bawan Allah, duk irin hukuncin da aka yanke mishi babu wani wanda zai damu, an san doka ce ta yi aiki a kanta. To amma wannan hukuncin da suka yanke ɗanye, dalilin da yasa su aka yanke musu ɗanyen hukunci kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tashar samu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Har sun sami shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan, DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano. Sunana Naziru daga ƙaramar hukumar Rano. A cikin safiyar yau mun tashi da wani ibtila'i na wani abu da ya faru tsakanin jami'an hukumar 'yan sanda da kuma waɗansu matasa a gari. Sakamakon akwai waɗansu mutanen unguwa da suka kawo ƙarar wani yaro sakamakon guje-guje da yake musu a kan babura a cikin layi da unguwa da sauransu. Kuma sun yi kaheji, sun yi kaheji, yaron Allah bai sa ya gamsu ko da wannan abin da aka yi wani ya ci gaba da wannan abu, sai kai shi gurin 'yan sanda. So bisa yadda muke samun labari, shi jami'an hukumar 'yan sanda bayan sun kai shi, an kai shi gaban DPO, an gurfanar da shi, kuma ake zargin cewa an masa duka na kawo wuƙa a police station, wadda ta kai ga cewa har an kai shi asibiti, kuma ƙarshe yaron ya ce gagarin kuna Allah ya masa rasuwa. So bayan an ɗaure gawar yaron an kai gida, matasa da abokansa da sauran yara sai ga cewa wannan abin da aka yi ba su gamsu da hakan ba, suka fito kamar zanga-zanga. Shine suka cika titi, suka tafi har wajen police station, suna jefe-jefe da sauran wasu abubuwa dai marasa daɗi, wadda su ma 'yan sanda suka fito domin ƙoƙarin kare kansu sakamakon wannan yawan nasu da abubuwa da suka fito suna yi a wajen police station. To har Allah ya ba yaran da suka zo da ita suna da yawa sa'a, har suka farma cikin police station, da har sai sanadiyar cewa police station ɗin ma da ƙarshe an sa mata wuta, kuma daga cikin wasu wurare da motoci da suke ciki waɗansu abubuwan da sun ɗau wuta a cikin police station ɗin, wadda ya jawo hakan sakamakon ƙoƙarin kare kai, su ma akwai yaran da suka ƙara samun raunuka sakamakon harbi na alburushi da ya same su.
Kamar mutum nawa ne ake ga zuwa yanzu sun samu wannan rauni?
To ni dai wadda ido na iya ganewa gaskiya mutum biyu na gani wadda ido na iya ganewa sun samu rauni da alburushi ya same su.
To bayan samun rauni an samu rasa rai?
A'a, gaskiya bayan wancan da ake zargi cewa sakamakon wancan abu ne ya faru ya rasa ransa, so babu wani wanda ya ƙara rasa ransa. Sai dai su kuma haɗan sun yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu, wadda ta kai da cewa har sun sami shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan, DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano.
Zuwa yanzu kamar wani hali ake ciki bayan samun wannan?
To gaskiya bayan samun wannan ibtila'i mun samu rahotanni musamman ta shafukan sada zumunta, wadda mai girma PPRO na hukumar 'yan sandan jihar Kano ya sanar da cewa sun shirya cin domin tohon Rano kawo ɗauki da agajin gaggawa domin a lafiya a garin da kwanciyar hankali, kuma sun ja hankalin mutane da su guji ɗaukar dokoki a hannunsu, a yi haƙuri a koma gefe, kuma sun taho. Kuma yanzu gari ma gaskiya babu mutane a musamman area abin da ya faru, tun daga abin da ya kawo police station wajen asibiti, kowa masu kasuwanci da kowa sun rufe shagunan su, ba wanda za ka zo ka fara a garin, kowa ya tafi gida sakamakon wannan ibtila'i da ya faru.
Ku yanzu me kuke so a yi muku?
To wannan abu muna buƙatar dai gaba ɗaya wannan abu ta fuska biyu. Na farko muna jan hankali musamman ga iyayen yara da 'yan uwa da abokan arziki, idan abu ya faru irin wannan ba abu ake ƙoƙarin ɗaukar mataki na ɗaukar doka a hannu ba. Akwai hukumomi, akwai shugabannin gari da sauransu, ya kamata a sanar da su halin da ake ciki, ba ɗaukar doka a hannu ba, domin garin ɗaukar doka irin wannan a hannu ita ta jefa mu yanzu a cikin wannan halin da ake ciki, mutane suka bar gari ko aka bar gudu aka koma gefe. So don haka ya zama wajibi su.
Su ma ɓangaren jami'an tsaro, idan irin wannan abu ya faru, su dinga tausasa zuciyarsu a matsayin masu ladabtarwa, su san irin hukuncin da za su yi in abu ya faru irin wannan, ko kuma su ma ƙoƙarin harbi ko wani abu irin wannan, a dakatar, a dinga tsayawa a yi abu na intelligence kamar inda suka koya kuma suke ba da gudunmawa a harkar tsaro, su san hikimar da za su yi wajen kwantar da hankalin mutane da tausasa mutane da tausan mutane, ba da ƙarfin tuwo ko kuma a ci za a samu irin wannan matsaloli ba.